الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah ƙwaya ɗaya tilo, mai rinjaye, mai ƙarfi, mabuwayi, wanda ya cancanta a girmama shi. Muna yi wa Allah godiya wanda dukkan wani abu mai wahala mai sauƙi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna yi masa godiya, shine ubangijin da hankulan mutane masu hankali duk zurfin hankalinsu ba su isa su gano wato ƙarshen hikimar Ubangiji dangane da ƙaddara wa mutane abubuwan da yake ƙaddara musu masu daɗi ko marasa daɗi ba. Ba wanda ya sai gane me manufar Allah kuma me Allah yake so, me yake nufi, hikimarsa ta ƙarshe ba wanda ya sai sani komai hankalinsa. Sai dai mu nema ya bamu daga cikin falalarsa, kuma duk abin da muka ga ya same mu mu koma gare shi, don shi ne ya isa ya yaye mana. Ba wannan adam da ya isa yaye mana damuwa in ba shi ba. Ina shaidawa babu abin da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala, mai babban al'arshi mai girma, ma'abocin wato ɗaukaka, mai cikakken iko. Ina gode masa shi ɗin nan da ya faɗa, wallahi sai mun tambayi, wallahi sai mun tambayi waɗanda muka aiko musu da manzanni, mu kenan mutane mabiya. Ya ce kuma wallahi sai mun tambayi su ma manzannin, kuma za mu ba su labari da ilimi akan duk abin da ya faru. Ba mu kasance fakakku ko ba ma nan ba, duk abin da ake yi mun sani. Allah ya daɗa cewa ranar tashin alkiyama rana ce da Allah zai kira manzanninsa duka, zai kira mutane duka, ya haɗa su wuri guda ya ce wa mabiya, me kuka amsa wa manzanninku da suka zo muku da shi? Kun amsa kiransu? ‘Yan aike na da na aiko su, kun bi su? Kowane mutum yana da annabinsa da Allah ya turo masa a zamaninsa, kuma kowane mutum sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya tambaye shi akan annabinsa ko manzonsa da Allah ya turo masa. Ya ce ranar da Allah zai haɗa, yau mai yajma'u Allahu rusula, Allah zai haɗa manzanni duka da na farko da na ƙarshe. Sai ce ma za ujibtum, ku yi mun bayani me mutane suka amsa muku mabiya. Sun amsa kira ko ba su amsa ba? Za su ce ya Ubangiji, ai ba mu da labari, ba mu sani ba, mun tafi mun bar su, kai ne masanin gaibu. Ina shaidawa nan Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine zababbe, as-safiyyu al-mustafa al-mukhtar. Duk sifofinsa ne da sunan nakinsa, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa masu tsananin biyayya ga Allah, mutane masu karamci. Allah ƙara wa sahabban annabi daraja da ɗaukaka, da waɗanda suka bi su da kyautatawa cikin tabi'ai da tabi'i tabi'ina har duniya ta kai ƙarshe. Bayan haka, ya ku ƴan uwana, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah ya shar'anta wa bayinsa shari'a cikakkiya a cikin tsari. Babu tsarin da ya fi na Allah, sai dai a ce an fi bayin Allah bakin bayani, an fi su iya ƙarya, an fi su ƙayata abin da yake mummuna ne a mai da shi mai kyau. Amma tsari da ɗan adam zai rayu ya zauna lafiya, ya fita daga tashin hankali da fitina, babu tsarin da ya kai na Allah. Sai dai kuma shine tsarin da ba a so kuma ba a yarda da shi ba kuma ba a bi. Amma dole mutane su sani cewa tsarin Allah shine zaman lafiya.
Kuma yake cike da adalci, yake cike da amana. Tsarin Allah shi yake cike da tausayi, yake cike da jin ƙai, yake cike da sanin ya kamata. Ina ma da mutane za su jarraba su kwatanta bin tsarin Ubangijin nan a cikin al'amuran su, su ga nasara, su ga ci gaba. Amma shaiɗan ba zai bari ba, da shaiɗanun mutane ba za su bari ba, da shaiɗanun aljanu ba za su bari ba. Da haka Allah ya shar'anta mana shari'a cikakkiya, babu tawaya a cikin tsarin musulunci ko ɗaya. Cikakken tsari akan ibada, Allah ya tsara mutane ya za su bauta masa tuntunin tun kafin a yi duniyar. Duba nizam, duba takhtit, duba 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 manhaji na rayuwa. Tun kafin a halicce ka an tsara ma yadda zaka rayu, da duk abin da zaka yi, da duk inda zaka je. An diga an tsara, an ce kuma ka bi, an gama. Haka dangane da hakkoki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama yin tsari na yadda za a ba wa kowa hakkinsa. Tambayan Allah ne ba a yi, binciken tsarin Allah ne ba a yi a wajen ba da hakkokin. Mu'amala, addinin Allah cike yake da kyakkyawan tsari na mu'amala tsakanin mutum ɗaya da ɗan uwansa mutum ɗaya, tsakanin namiji da mace, tsakanin babba da yaro, tsakanin uba da ɗa, tsakanin mai gida da yaronsa, tsakanin masu mulki da mabiyansu, tsakanin kowa da kowa, tsakanin bayi da Allah, ya za su yi mu'amalar shi, duk an gama yi mana bayani. Haka idan ka zo magana akan siyasa, abinda ake nufi da siyasa shine tsari na shugabancin mutane. Addinin musulunci shine yake da kyakkyawar siyasa, ya zo da kyakkyawan tsari da za a jagoranci mutane a shugabance su, tsara al'amura, gudanar da al'amura, kafa shugaba, naɗa shugaba, wa zai jagoranci mutane. Musulunci duk ya yi bayanin waɗannan tun fil azal, an daɗe suna nan a cikin littattafai. To cikin tsarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya tsara ɗan adam bai isa ya rayu ba shi shi kaɗai bai da shugaba. Wallahi hatta a cikin dabbobi da kuke gani, don dai ba ma yin magana da su ne, amma suna da shugabanninsu, kuma sun san iyayensu, kuma sun san na gaba da su. Duk da dabba cike take da zaluntar kanta da 'yar uwarta, amma su kansu akwai lokacin da zaka ga shugabansu yana tafiya suna bin shi, dole suna mai da'a. To haka Allah ya tsara rayuwar ɗan adam, ba zai yi mu rayu babu shugabanci ba. Dole ne sai an jagorance mu. In ku aka ce za a rayu babu shugabanci, aka wargaje shugabancin, kowa ya rayu ta ci barkate, ya yi abin da ya ga dama, to mutane kuma sai su shirya wa kabari. Don za a yi ta kashe mutane, a yi ta zubar da jinin mutane babu gaira ba dalili, kuma duk wani mai iko mai hali bai da wannan ikon, bai da halin, na wanda ya fi shi ƙarfi ne kawai. Yanzu ma ɗin ana shugabancin ba a kubuta ba da mutuwa da kashe-kashen mutane, ina kuma a ce babu shugabancin, babu gwamnatin, ba wanda zai jagoranci mutane, ai akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Don haka Allah ne ya tsara rayuwarmu, dole ne sai an shugabance mu, kuma shugaban nan ko ya zama musulmi ko ba musulmi ba, dole ne a samu wani ɗan adam dai da zai jagoranci mutane akan yaya za su yi rayuwarsu ta duniya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani yaya shugaba ya kamata shugabanci mutane, yaya mabiya ya kamata su mu'amalanci shugabansu. Duk wannan fa akwai a musulunci. Yaya shugaba zai shugabanci mutane, yaya mabiya za su mu'amalanci shugabansu, duk an yi mana bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bayanin muhimmancin shugabanci yace a hadisin da Imam Ahmad ya fidda shi a cikin Musnad, bai halatta mutum uku su yi tafiya ba, su kasance a daji ko a wani wuri, face sai sun sa ɗaya ya zama shugaba. Kuskure ne ku shiga mota za ku tafi wani gari, in dai sunan tafiyar tafiya, kuma ba ku naɗa ɗaya ya zama shugaban tafiyar ku, kuskure ne. Dole ku naɗa wanda shi zai ce a tsaya a sallah, ya ce a tsaya a ci abinci, shi zai jagoranci sallah, shi zai umarni a tafiyar, shi zai ce a yi kaza kar a yi kaza, shi zai decision maker ne, shi ne zai rinka yanke hukunci.
Ko kuma ku rinka yi mai da'a. A tafiya fa kawai ko mutum uku. To ballantana mutum miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 20, miliyan 30. Yaya za su zauna babu shugaba? Ba zai taɓa yiwuwa babu shugaba ba. To waɗannan al'amura a shari'ar musulunci duk ta zo da su, ta wajabtawa su shugabanni su zama adilai. Dole ne shugaba ya zama adili, dole, ba wai alfarmarsa ake nema ba, dole ya zama mai adalci. Wai mai adalci? Wad'u shay'i fi mahallihi ko fi mawdi'ihi, komi ka ajiye shi a inda yake shine adalci. Wannan literal meaning na adalci kenan. Yanzu wannan hular, adalci shine hular kaina in ajiye ta a nan, in dora ta, to na yi adalci. Agogo na adalci in sa shi a hannuna, takalmi na in sa shi a ƙafa. Wannan ma'ana ta adalci na luga, kowane abu ka ajiye shi a inda ya dace, ka yi masa abin da ya dace da shi, shine al'adlu. To me zalunci? Wad'u shay fi ghairi mahallihi aw mawdi'ihi, ka sanya wani abu ba inda ya dace ka sa shi ba. Sai ka ɗauki wannan hular sai ka sa ta a ƙafa, aka kana taka hular ka ta ƙafa, to sai a ce ka yi zalunci lughatan. Sai ka ɗauki agogonka aka ka ɗaura a cinya, sai a ce ka yi zalunci saboda ka sa wani abin da ba a wurinsa ba. Sai ka ce kai za ka ci abinci ta dubura, za ka ci abinci, ka ɗauki tuwo kana sa dubura ka wai ta haɗiya, ka yi zalunci saboda ka sa shi inda bai dace ba. To kenan zalunci shine a ɗauke abu inda ya dace a ajiye shi, sai a ajiye shi a wani wuri. To Allah ya umarci shugabanni su yi adalci a cikin shugabancinsu. Haka kuma ya wajabta wa su mabiya su kuma su zamanto masu da'a da bin shugabansu. Dan ku in ba su yi mai da'a ba, ai za su iya kashe shi. In ba su yi masa da'a ba, ai za su iya mai bore ai. To shine sirrin shugabanci, dole da da'a a ciki. Dan in ba da'a ba, ai ba za a zauna a yanda ake ciki ba. In ba a yi da'a ba, ai wani bai isa ya fito ba ai. Mutum ne dan uwanka fa, bai da wani bambanci da kai da shi, duk ɗaya kuke, sai abin da Allah ya bambanta ba a sani ba. To amma aka ce ya zama jagoranka, ya zama shugabanka. Komi da ka sani akwai tsari na shugabanci a ciki, kuma aka yi umarni da musulmi ku zama masu da'a a cikin dukkan tsarin da Ubangiji ya ba ku. Kenan shugabanni suna da hakkoki a kansu, mabiya ma suna da hakkoki a kansu. ‘Yan uwana, ku sani, bin wannan hakkoki, shugabanni su bi abin da Allah ya dora musu, mabiya su bi abin da Allah ya dora musu, shine za a samu haɗin kai, da shine za a samu tsari, da shine za a zauna lafiya, da shine za a samu kwanciyar hankali. Duk abin da za mu yi, in ba a daidaita waɗannan abubuwan guda biyu ba, shi shugaba ya kula da nauyinsa da hakkinsa, ya kula, ya zama adali, mai gaskiya, mai amana, mara tsoro, mai ajiye abu inda ya dace, shi ma mabiyi ya zama mai da'a da biyayya, ya bi shugabansa, ya taimake shi, ya masa da'a ba. In dai aka samu warwarewar waɗannan abubuwan, ko ɗaya ya rushe ɗaya bar ɗaya, to dole a samu mushkila da tashin hankali da rashin zaman lafiya. Ba sai na yi fashin baki ba, kun san halin da muke ciki, ko ina ba kyau, duka ɓangarorin guda biyu ba kyau, da waɗanda ake bi da waɗanda suke bi ɗin duka. Sai dai mu ce Allah ya gyara mana halin. Kenan daga cikin addu'o'in da za mu rinƙa yi, mu rinƙa addu'o'i Allah ya gyara mana halin mu, ya gyara halin shugabannin mu su ma. Dukkan mu ga mu nan dai sai dai abin da Allah ya yi. Talaka ya shiga uku, ya girbi fitinar da bai san da ita ba, dole kuma ya shiga cikinta, tunda ko yana zaune a cikin inda ake yin fitina ɗin. Wannan kenan. Ku sani cewa hukunce-hukuncen shari'a gabaki ɗaya dangane da shugabantar mutane da mu'amalantar su suna kewayawa ne akan wasu abubuwan da malamai suke cewa daruriyatu al-khams. Malaman shari'a suna da wasu abubuwa na larura na dole guda biyar. Dole ne gwamnati ta kula da waɗannan abubuwa, dole ne shugabanni su kula da waɗannan abubuwa. Duk wani shugaba da zai shugabanci mutane ya karanta waɗannan ad-daruriyatul khams kafin ya fito neman zaɓe, kafin ya fito campaign, kafin ya fito duk abin da zai fito, sai ya san wannan. Abu na farko, a kiyaye mutane addininsu. Duk abin da zai taɓa wa mutane addininsu, to kada gwamnati ta bari, kuma kar ita ɗin ta rinka taɓa mutane addinin mutane. Ta bar mutum ya yi addinin sai bauta Allah yanda ya ga ya fahimta, kuma a kare shi akan haka, a kare mutane a masallatansu da wuraren ibadunsu, kada a bari wasu su yi musu zalunci su hana su, kuma a ba su dama su karantar da addininsu wa al'ummarsu wa jama'arsu. Daman shi addini ai zaɓi ne ai, wanda iga dama ne zai bauta Allah bisa tsarin Allah din, sai ai mai wa'azi sai ya bi. To kar a hana karantar da mutane.
Kada a bi hanyoyin da za a danƙofar da addini, a yi ta kawo tsare-tsaren da za su cutar da addini, a yi ta kawo wani shiri na wasu ƙasashe, a ɗauko abin da wasu suke yi, mu ma a ƙaƙaba mana, a liƙa mana, a ce sai mun yi shi, wanda kuma mu zai taɓa addininmu. Abu na biyu shine rayukan mutane. Dole ne shugaba, dole ne shugabanni, dole ne waɗanda suke jagorantar mutane su tsare rayukan mutanen da suke jagoranta. Wannan wajibi ne. Matuƙar gwamnati bata sifantu da wannan sifa ba, to lalle ta rushe babban rukuni akan tsari na shugabanci: tsare rayukan mabiya, musulmi ko wanda ba musulmi ba. Duk wanda yake mabiyi ne, ɗan ƙasa ne, yana da hakkin a tsare ransa. Abin mamaki, Turawan nan da muke ta ganin ba akan hanyar Allah suke ba, mutum ɗaya idan aka kashe sai an shiga tashin hankali, an ta maimaitawa ana bayani, kuma wallahi sai sun gano waye ya kashe mutumin nan, saboda suna da tsari, suna bin doka da oda, sun tsara ƙasarsu ta yadda duk wanda ya zalunci wani sai an gane. Amma fa arna ne, amma fa kafirai ne, amma wallahi ba za a je a musu wannan kashe-kashen banzan ba, dole sai sun gano. Cikin hikimomi suna da ƙwararru gwanaye. Yau ba ma kashe mutum ba, ɗaukan kayan mutum ma, yanzu a ƙasashen da aka ci gaba fa, mota fa ba a iya satarta. Za ka wullar da motar ka tafi, wallahi mutum ya isa ya ɗauke ta, yana hawa za a gane inda yake, saboda sun tsara ƙasarsu, sun inganta ƙasarsu, sun mutunta doka da oda. Mu ba me ba a sata, wanda ya fi komi daraja ma ɗan adam an sace shi. A sace ka, a rufe ka a anguwarku, a yi ta buga waya a ce kana can cikin wani daji, kuma dole ka bada kuɗin. A ɗauke ka, a fai ka wajen gari, a sako ka. Ba mu da ƙa'ida, ba mu da doka, ba mu da tsari, ba mu son gaskiya, da haka sai muke wahala. Amma Allah ya yi alkawari, ko mutum kafiri ne, in ya bi ƙa'ida ya bi doka, yana taimakonsa. Ko maƙaryaci ne ya zo ya ƙarya, ya gyara ƙarya da kyautata ta, ya kula da ita, sai ka ga yana cin nasara akan ƙaryarsa. Ballantana kai da kake da Allah, kai da kake da manzon Allah, kai da sallallahu alaihi wasallam, kake da shari'a, kai da kake da blueprint da zaka kwafa, amma abu ya gagara. Dole ne a tsare wa mutane rayukansu. Haka dole ne a tsare wa mutane mutuncinsu. Dole ne a tsare wa mutane hankulansu. Dole ne a tsare wa mutane dukiyarsu. Addini ɗaya, rayuka biyu, mutunci. Hatta abin da zai taɓa mutuncin ɗan ƙasa, dole ne a ƙa'ida a kula mai, kar a zo da wani abin da zai taɓa mutuncin mutane. Wannan shine yaren shari'a akan shugabantar mutane, kuma kafiran ma duk sun yarda da wannan. Hankali, duk abin da zai taɓa hankalin mutane dole a kare musu. Kina kaga bai kamata a bar ƙwaya tana yawo a cikin mutane ba, don tana taɓa hankali, kayan shaye-shaye, kayan maye, giya da wiwi da tabar wiwi da wane ne, bai kamata a bari matasa suna sha, yana taɓa hankalinsu ba. Yanzu duk wanda ya lalace da shan giya da ƙwaya da wiwi ba zai taɓa amfanuwa ba. Ko ya tuba sai ka gan shi shashashau shashashau haka, kuma wallahi wannan sai ya affecting hatta 'ya'yansa da yake haifa. Kaga ashe wajibi ne hukuma ta kiyaye mutane duk abin da zai taɓa hankalinsu, ko na sha, ko na mu'amala, ko na magana. Sannan dukiya, dole ne a tsare dukiya, kar almubazzarantar da ita. Su ɗin su tsare dukiyar al'umma da take hannunsu, kada su yi wadaƙa da dukiyar mutane, kada su cinye dukiyar mutane, kuma kada su bari a cinye wa mutane dukiyarsu, kada su bari a yi wa mutane ta'addanci akan dukiyarsu. Wannan wajibi ne. Abubuwa guda biyar malamai suka ce ad-daruriyatul khams. Ubangiji ya tsare wa mutane addininsu, da haka dole ne shugabanni su tsare wa mutane addininsu. Ya tsare wa mutane gangan jikinsu, ya tsare musu rayukansu, ya tsare musu mutuncinsu, ya tsare musu hankalinsu. Duk wannan malam yana cikin package na shugabanci, tsarin shugabanci na musulunci yana nan a rubuce. Shi yasa shari'a ta sanya haddi da uquba, haddi da uquba. Idan mutum yayi kisan kai a kashe shi. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Haka ya faɗa, wanda ya kashe wani a kashe shi. In mutum ya kashe wani, shi ma a kashe shi, kenan, period. Ba sai an je an ɗauki lauya, an je an turancin ƙarya ba. Ba wani maganar ɗaukar lauya. In dai ya tabbata ya kashe wani, kawai a kashe shi. Yanda ran wancan yake da muhimmanci, to shi ma wannan ran sai yana da muhimmanci. Yanda aka zubar da mutuncin ran wani, to shi ma wani sai an zubar da mutuncin ransa. Haka Qur'ani ya ce, in aka cire haƙorin wani, to a je a cire wanda ya cire haƙorin wani, shi ma a sa a filaya a balle haƙorinsa, ya kuka ya ji zafi. In wani ya karya hannun wani, shi ma a samu hannunsa a buga da ƙarfe a karya shi. In wani ya karya kafar wani, a karya tasa. Sauran raununnuka, alƙali ya yi kisasi, a yi ramuwa a kai. Wannan shine tsarin musulunci na adalci. Amma ka duba wannan, yanzu aka juya abin, aka mai da shi upside down, ana zagin shari'a, ana zagin musulunci, ana cewa addinin musulunci shine bai da adalci. Duka wannan muna da shi a tsarin shugabanci na musulunci. Kuma wajibi ne shugaba wanda ya dace, yanda alƙali ga ya kamata a yi masa uquba idan yayi ba daidai ba. To da wannan ne za a tsare waɗannan abubuwa da na gaya muku guda biyar. Sannan kuma shine za a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu nutsuwa da zartar da haddi. Idan an yi abu na haddi, in an yi abu na doka, ga abin da doka ta ce, wanda ya kaza, kar a je a kai shi kurkuku a ta rufe shi har sai an manta da shi. A'a, a zartar masa kawai. In na kisa ne, a kashe shi. In na ɗaukan mataki ne, a ɗauki mataki. Kaga gwamnati ba ta yi asarar kuɗin gabza da za ta yi ta ciyar da shi a kurkuku ba. Amma yanzu mutum zai zo ya kashe mutane, ko ya kashe mutum, an san ya kashe, duk hujjoji da dalilai sun tabbata, ya tabbata ya bana, sai a ce a kai shi kurkuku, sai a ta ajiye shi. Bayan shekara 2, 3, wani gwamna sai zo ya ce duk na yafe muku, kawai sai a fitar da shi, kawai sai ya ci gaba. Ina za mu zauna lafiya? Ina za mu zauna lafiya muna barin mabarnata? Malam, mutum zai ɗauki kwalba, suna musu da abokinsa, ya fasa gindin kwalbar Coca Cola, ya caka wa cikin ɗan uwansa, da shaidu, kowa yana gani. A ce wallahi wani ya kashe wani, ya gudu, a kama shi, a zo a shari'a, a tabbatar ya kashe. Wallahi wata ran sai gan shi yana yawo. Mutum ma zai iya fitowa yana cewa ni mutane nawa ma na kashe. Wani ma cewa yake kurkukun idan an kai shi ya zo dawo, in ya zo zai fita sai ya ce sosai na dawo, zai je wani ta'addanci kuma ya sake dawowa. Me yasa ba a zartar da hukunci? Da haka kuma dole masu barna su ta yi. Me za a yi ma? Wallahi in za a kashe mutum 100 a wannan tsarin da ake, 100, billahi lazim, in aka biye ta wannan tsarin na Turawa, wallahi ba za su kashe ka ba. Za a yi ta turanci ne kawai, sai an neman maka wani uzuri da zaka makale da shi. Su waɗancan iyayensu sun zama gawawwaki, matan su kama yin takaba a dolen dole. Allah ya faɗa, ya ce: "Inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun azim." Allah ya ba da blueprint, Allah ya ba da tsari. Waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah, suna yaɗa ɓarna, yas'auna fil ardi fasada, suna yin fasadi, suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Allah ya ce an kama su a kashe su, ko a tsire su, ko a yanke hannayensu da ƙafafuwansu da saɓani, hannun dama, ƙafar hagu a yanke, ko a kore su, a fitar da su daga inda suke, a kore su, a kai su wani wuri su je su rayu. Yunfaw min al-ard. Allah ya ce suna da kaskanci da wulakanci a rayuwarsu ta duniya. Wannan shine tsarin Allah. Ya koyi uwana musulmi, addini gaba ɗaya ginu ne akan nasiha. Addini nasiha ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Kuma ita nasiha tana da babban matsayi a cikin addini, kuma tana da kima a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma buƙatar mutane ko buƙatar kowane ɗaya daga cikin mutane dangane da nasiha, wallahi bai gaza buƙatarsa ga abin da zai ci da abin da zai sha da suturar da zai saka a jikinsa ba. Lalle ɗan adam yana buƙatar nasiha kamar yadda yake buƙatar iska da yake shaƙa. Imam Khattabi ya ce, me ma'ana wannan hadisin addinin nasiha? Ya ce yau ai addinin ga baki ɗaya da tushensa da tirakun addinin duk akan nasiha ya ginu. Shine in mutum yayi ba daidai ba, a gaya masa ba daidai yayi ba. In mutum yana niyan zai yi ba daidai ba, a gaya masa kada yayi wannan abun, ba daidai ba ne. Wannan shine abin da shari'a ta karantar da mu, kuma shine abin da musulunci ya zo mana da shi.
Shi yasa kamar yadda Annabi ya ce alhajju Arafa, ai aikin hajji gaba ɗaya Arafa ne. Duk abin da mutum ya aikin hajji in bai je Arafa ba, ai babu. To duk abin da mutum ya yi a rayuwarsa in babu nasiha, ai babu addinin. Wajibcin nasiha yana da ƙarfi ƙwarai, musamman akan shugabanni tsakaninsu da mabiyansu. Jagorori, kuna buƙatar nasiha kamar yadda malamai suka faɗa. Dan in ba a yi wa shugaba nasiha ba, to zai halaka. In ba a yi wa shugaba nasiha ba, zai taɓe. Barnar da zai yi shi shi kadai, wallahi sai shuka barnar da sai a shekara 50 ba a iya gyara ta ba, saboda rashin nasiha. Ashe ya kamata jagorori da shugabanni su buɗe ƙirjinsu wajen karɓar nasiha da aka yi musu a cikin hikima da basira. Waɗannan jagororin malamai ne ko masu hukunci, sarakuna ne, shugabannin 'yan siyasa, jami'an tsaro ne, duk dai waɗanda ake ganin shugabanni ne, to lallai lallai suna buƙatar a yi musu nasiha in sun yi wani abu ba daidai ba. Kuma na ƙasa yana iya gane kuskuren na sama. Wannan ba wani abu mamaki ba ne ba. Ba mamaki kana shugabantar mutane, kwakwalwar taka ta zamanto ta dakuɗe, ta dasashe ga baki ɗaya, baka iya gane abubuwa. Kuma Allah ya jarrabe ka da na kusa da kai mugayen mutane wanda ba Allah ba ne a gaban su, aljihunsu shine gaban su kawai. Za su iya sa a kakkashe mutane, su zo su ce maka ai zaman lafiya ake yi, kai kuma baka sani ba. Da haka ashe kowane jagora yana buƙatar ya nemi suwaye a ɓoye da za su rinka gaya masa gaskiya, haƙiƙanin abin da ke faruwa a cikin ƙasarsa ko a cikin lardinsa ko a cikin jiharsa ko a cikin gundumarsa ko a ma'aikatarsa ko ina. Duk wanda yake yana shugaba, to wajibi ne ya samu wasu waɗanda za su rinka gaya masa haƙiƙanin abin da ke gudana, wanda ya yarda da imaninsu, ya yarda da wala'i biyayyansu gare shi, ya yarda da amanarsu, zai yi amfani da su a ɓoye, ba sai ya bayyana sunansu ya an san su ba, ba sai an ba su ofishi ba, ba sai an ba su kujera ba, ba sai an ba su wani albashi mai ƙarfi ba, ba sai an ba su kaza ba. Su aikin su daman su taimaki al'umma. To amma wannan shine abin da yawanci shugabannin mu suka rasa, ba su da waye zai gaya musu gaskiya na ƙwarai. Sai aka canja musu abun, wanda ya gaya musu gaskiya sai a ce wannan maƙiyin ku ne, ku kawar da shi. Duk wanda zai zo ya gaya musu gaskiya sai a ce wannan maƙi ne, a ƙoƙarin ai maganin sa, tunda suna da komai a hannunsu za su iya maganin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah yana cewa babu wani shugaba da zai jibanci al'amarin musulmai ko al'amarin mutane ya shugabance su, kuma bai yi ijtihadi yayi ƙoƙari ba, yayi musu nasiha, ya taimaka musu, yayi musu adalci ba. Annabi ya ce wallahi wannan shugaban bai zai shiga aljanna tare da mutanensa ba. Hadisin Imamu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabancin nan fa amana ne. Hadisin Muslim ya ce innaha amana. Jama'a, jagoranci amana ne. Kujerar da kuke nema sai an ba ku ko a wahala, amana ce. Kujerar da kuke kashe mutane don ku hauta, amana ce. Kujerar da kuke cin mutuncin mutane, ku yi abin da kuka ga dama saboda kun samu dama, ha, amana, innaha amana. Manzo Allah ce wa innaha satakunu nadama wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Kuma ranar tashi alkiyama za ta zamanto tabewa ne da nadama. Duk wanda ya shugabanci mutane, ya jagoranci mutane, daga mutum ɗaya har zuwa mutum 100,000 ko miliyan 1 ko biliyan 1 ko tiriliyan 1 ko wacece ɗaya, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Wannan abun ba zai canja ba. Haka yake a Ƙur'ani, haka yake a hadisi. Akwai tambaya. Don haka ku nemi mutanen kirki a kusa da ku su taimake ku wajen gudanar da tsarin mulkin ku da jagorancin ku. Idan kuka bar mutanen banza suka kewaye ku, to za su muku sababin yin nadama da hasara da tabewa ranar tashi alkiyama. Annabi ya ce shugabanci sai ya zama nadama, sai ya zama hasara, sai ya zama tabewa yawmal qiyamah. Ya ce illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya riƙe shugabanci ya bashi haƙƙinsa. To waɗannan su muke nema, masu bawa shugabanci haƙƙi, masu bawa shugabanci haƙƙi. Shi yasa nace muku shugabanni suna buƙatar a yi musu nasiha da uslubi mai kyau. Matukar sun yi imani da Allah, suna sallah, to a tunatar da su Allah, a gaya musu abin da Allah ya faɗa akan jagorantar mutane. Wallahi ko awaki ka je kana kiwo, billahi azimu sai Allah ya tambaye ka akan kiwon awakin nan, ballantana mutum. Ko akuya ce ka barta ta je ta faɗa ruwa ta mutu ba ka kula ba, ko ta je ta faɗa wani tarko ta mutu, ko wani abu ya zo cinye ta, sai Allah ya tambaye ka. Dan ai shi yasa aka sa ka zama mai kiwon ta.
Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗaya a cikin ku mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi akan abin da yake yin kiwo. Dan haka mutane ku kula da wannan. Ko manzo Allah ya gaya mana kullum, shawara gare mu: idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Duk lokacin da kuka ɗauki al'amari na shugabanci kuka bawa waɗanda ba su cancanta ba, da ku saurari tashin kiyama. Ma'ana masifa da tashin hankali ne zai ta zuwa muku ila yawmil qiyamati. Amma mu gaya wa kanmu gaskiya, ya 'yan Najeriya, yanzu cancanta muke yi ko ku dai waye bamu, kowa muke tsammanin za mu samu? Akwai mutanen kirki suna nan, laifinsu talauci. Wayayyu, masu ilimi, masu tausayi, masu jin kai, 'yan ƙasa halattattu, suna da komai, duk requirements da ake buƙata na shugabanci malam suna da shi, amma matsalar su ba su da kuɗi. Dakatan da ba su da kuɗi ko ba za su shugabanci ba. Duk wanda bai da kuɗi yanzu ba zai shugabanci mutane ba. Su kuma mutanen da suke son a musu adalci kuma ba su da tunanin da za su tara taro da kwabo da naira su taimaki wani mutumin kirki ya zo ya riƙe musu wata kujera, alal akalli a cikin barnar da ake yi guda 100 ya rage musu 30. Ba su da wannan tunanin. Har yanzu al'umma ta a filin zaɓe ake karɓan katin zaɓen su, ana ba su ledar Indomie guda ɗaya. Har yanzu jama'a ta a filin zaɓe ake canja musu tunani, a ba su Kilin, ledar Kilin guda ɗaya. Har yanzu al'umma ta akwai wanda ake ba su 200, 300, 1000 a karɓi katin zaɓen ko a sa su dangwala wanda ake so. Ba mu da manufa, ba mu san yancin kanmu ba. Dole kuma girbi yadda muka shuka. Dole sai mun waye, dole sai mun gane waye namu, waye masoyinmu, waye ya damu da kishinmu, waye zai yi mana kuka in mun yi kuka, wa zai taimaka mana idan mun ce ya taimaka mana. Ba waye ya damu da aljihunsa ba, ba waye ya damu da gidajen da zai tara ba, da kadarorin da zai tara ƙasashen waje ba, da abubuwan da zai tara ba. Ba irin waɗannan mutane ya kamata mu zaɓa ba, amma mun kuskura hanya, kuma dole mu ta girban abin da muka shuka. Ba yadda za a yi ka shuka gero ka je ka tarar da gyaɗa, ba zai yi ba. In ka shuka gyaɗa, gyaɗa za ka gani. In ka shuka masara, masara ce za ta fito. In ka shuka shinkafa, ita za ta fito. Don haka in ka shuka alheri, za ka alheri. In ka shuka sharri ma, za ka girbi sharri. Kuma abin da za ka yi kai ɗaya sai ya jawo al'umma ka bala'i. Gashi nan muna gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku yan uwana, mu sani cewa mutane suna da hakkoki da ya kamata a kula musu da shi in ana shugabantar su. Daga cikinsu hukunci. Hukunci ɗin nan malamai suna ta maimaitawa, yin hukunci ga duk wanda ya yi ba daidai ba. Duk gwamnatin da ba ta iya yin hukunci akan abin da aka yi ba daidai ba, to ba za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Mabiyan ma ba za su samu ba, za a yi ta ihu ne kawai saboda ba a hukunci. Amma idan ana yin hukunci, kowa ya sani ana hukunci, shikenan. Amma an zo an fifita wasu, dan talaka shi za a yi hukunci a kansa, amma mai ƙarfi, mai kafa, wanda ya san mutane, bai tsoron komai, bai tsoron kowa. Komin girman alkali, komin girman lauya, komin girman su kaza, zai zo kare turancinsa da bayaninsa da jaye-jayen sections ɗinsa. Da daddare za a kira shi a ce wannan abin ka ajiye shi ko za a samu matsala, muna da interest akan wannan. Shikenan, zaka ji zancen ya mutu but ku ta ihu kuma ba za a gyara ba. Haka ake yi. Da haka in kaga hukunci ya zartu, bai da gata ne, ko kuma an samu jajirtattu sun tsaya sun ce sai an yi hukuncin nan. To in rare cases, kaɗan kaɗan haka ana samun azartar da hukunci. To babu hukunci. Manzon Allah rantsuwa ya wata ran ce sabai ce wallahi da na Fatima yar gidan Muhammadu, haka ya ce, binta Muhammadin sarakat laqatatu yadaha. Yace in inna na Fatima ta kuskura ta yi sata, ni Muhammadu sai na gutsure hannunta. La ilaha illallah. Fatima ba za ta yi sata ba. Fatima ba za ta yi alaka da barayi ba. Fatima ba ta samu tarbiyyar sata ba. Amma annabi yana faɗa ne saboda ni da kai, shugaba ya sani cewa ya ɗabbaka hukunci sai ya zauna lafiya. Ba sun yi ba suka zauna lafiya? Mu ko ba mu yi ba, tunda ba mu zaɓi na annabi ba, wani tsari muka zaɓa, shikenan za mu shiga cikin wahala, za mu shiga cikin tashin hankali. Sannan kuma a kaffu zalim anil mazlum, a kama hannun azzalimi akan wanda ake zalunta. Wannan yana daga cikin hakkin mabiya akan jagororinsu, a riƙe hannun azzalimi ya daina zalunci. Haka annabi ce kaffu yadu zalimi anil mazlumi.
A riƙe hannun wanda yake azzalimi, a hana shi, a bi duk hanyar da za a hana azzalimi ya zalunci. Wannan shine gwamnati, wannan shine shugabanci, wannan shine tsari. Ko monita ne a aji, in yana barin wani dogo yana dukan yara baya iya hana shi, bai zama monitan ƙwarai ba, ya zama yana da rauni, ya zama baya bin doka kenan. To kenan duk wanda zai shugabanci mutane a lardinsa, a jiharsa, a cikin al'ummarsa, ya zama yana da wannan kuwa, yana da wannan ƙarfi da zai iya danne azzalimi ya daina zalunci. Ya abati ista'jirhu inna khayra man ista'jarta alqawiyyu al-aminu. Wannan shine sifa da ake so shugaba ya zama yana da shi ko a ina yake. Alqawi, ya zama yana da ƙarfi, don dole shugaba ya zama amfani da power. Al'aminu kuma ya zama yana da aminci, an yarda da shi. Dole waɗannan sifofi sai sun tafi sai a zauna lafiya. Idan ba samu haka ba, akwai damuwa. Sannan kuma a rinka daidaita haddi tsakanin talaka da ɗan mai kuɗi, ko mai ƙarfi da wanda yake ba shi da ƙarfi, ko mai ɗaukaka da wanda yake mara ɗaukaka. A yi adalci tsakanin uniformly, a rinka treating mutane wato daidai wa daida, ba bambanci. To wannan shine za a samu zaman lafiya, don inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, Allah ya umarci da adalci da kuma kyautatawa. Jama'ar Najeriya, muna buƙatar yau mu yi ƙoƙari mu haɗa zukatanmu wuri guda, mu nutsu dangane da bala'in da ke tunkarar mu, dangane da wayyo Allah ni yasu da ɗanɗana kuɗar da muke yi. Wallahi akwai buƙatar mu yi haƙuri da bambance-bambancen siyasa da ƙiyayya da gaba tsakaninmu, mu haɗu mu tuna ya za mu gyara ƙasarmu kawai. Dole ne sai mun haɗa kanmu. Kun ga wannan bala'in da kuke gani, in ba mu tsaya muka haɗa kanmu, wallahi muka rabe, wani yana goyon baya, wani baya goyon baya, haka za a yi ta tafiya. Mai ƙaramin ƙarfi gajiyayye shi za a yi ta zubar da jininsa, mai ƙarfin da tsautsayi ya faɗa masa shi ma a zubar da jininsa. Da haka mu haɗa kanmu, mu haɗa zukatanmu, mu zama hannu ɗaya, mu zama tsintsiya ɗaya, matsaurinki ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu gane su waye maƙiyanmu a cikinmu da wajenmu. Mu yi basira, mu yi tunani, mu yi karatun ta nutsu, mu gane waye masoyinmu, waye baya son mu, waye yake ƙulla mana duk abin da yake samun mu. Mu ne a kanmu ko wasu ne a gefe suke remoting, suke ainihin wato sanya abun yana ta faruwa, muna ta ihu ba mu sani ba. Mu gane wannan. In abu ya zo maka, kakka da hankalinka, ka nutsu. In bala'i ya zo ma, ka nutsu. In gobara ta zo ta kama maka a gida, fau fau, kakka ihu ka tashi ka kasa nutsuwa, za ka iya zuwa ka faɗa wani ɗakin da yake shi ma ya kama da wutar. Sai ka nutsu, sai ka duba ina ne mafita. Yanzu kai za ka fara saving wato rayuwar kanka, ko za ka fara nemo 'ya'yanka, ko matarka za ka fara nema, ko takaddunka za ka fara nema, ko yaya za ka yi? Ga dai gobara ta zo maka. Idan baka nutsu ba, sai ka tsunduma cikin me? Cikin gobarar. To in fitina ta sauka muku a ƙasa, bala'i ya zo, in ba ku karatun ta nutsu ba, da manyanku da ƙanananku, da malamanku da jahilanku, da shugabanninku da mabiyanku, da mazanku da matanku, da ainihin masu jagoranci da wanda yake marasa jagoranci, da talakawa da masu kuɗi, in ba ku haɗa kanku kuka yi tunanin yaya za ku magance matsalar ku collectively a tare ba, to za a samu damuwa, za kuma a samu mushkila. Kuma wannan shine haƙiƙanin halin da muke ciki. Amma in mun yi haka, za mu yi rayuwa, rayuwa mai daɗi, cikin ƙaunar juna, taimakawa juna, da ainihin wato tunanin gobenmu, ba wai tunanin yau ɗinmu ba. Ya ku yan uwana, ku yi riƙo a babi na shawara da tsarin da Annabi ya bayar akan tsarin jagoranci da shugabanci da biyayya ga shugabanni. Yaya Annabi ya ce mu yi? Kawai mu ɗauki blueprint ɗin na Annabi mu yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Ko yaya, ko da ba a ɗauke shi 100% ba, a ɗan ɗaɗɗauko a saka, ana gwadawa ana gani, za a samu albarka. Shi bin Annabi alheri ake samu. Ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku bi sahabbansa akan tsarin dukkan shugabancin da suka yi, suke yi, da wanda suka yi, da wanda aka rubuta mana, da wanda muka sani malamai suka yi mana bayani. Sannan mu dage da addu'a, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Wasu in bala'i ya faru ba sa yin addu'a, sai su ta faɗin maganganu na banza, suna zagi, suna la'anta, suna tsinuwa. A'a, in musiba ta faru, babban abin da ake so mai sallah ya kula da shi, ya yi addu'a. Wallahi malam, hatta Kirista fa a coci fa sai jiran Lahadi wai a ce a yi ta addu'a saboda bala'in da ake ciki. Amma musulmi kuma sai ya shiga gidan rediyo ya ta surutu, Ya ta faɗin magana, ya zagi wancan, ya zagi wannan, ya ci mutuncin wannan, ya faɗi kaza, ya ce ai su wane ne, ai kaza ne, ai a fara yin addu'a, a koma ga Allah, a nuna wa mutane su koma ga Allah. Shi yasa malamai suka faɗa, sarkin musulmi ya faɗa, malamai sun faɗa, Allah musu rahama, cewa a dage da yin kunuti a cikin wannan yanayi da ake ciki. A rinka yin alƙunut, shine idan bala'i ya faru, in musifa ya faru, musamman na zubar da jini, muna ganin jinanenmu suna ta tafiya, an shiga wani halin wayyo Allah ni yasu, abubuwa sun fara lalacewa ko sun ma lalace, sun gagara shiga control, to mu koma ga Allah, mu kama ga Allah. Wannan shine zai ba mu nasara, shine zai ba mu ainihin wato ci gaba. Mu yi addu'a Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Jama'a, Najeriya nan ita ce Allah rubuta mana za mu rayu a cikinta. In mun bi mu zauna lafiya, mu Allah zai ba mu. In mun so mun bi ka'ida, za mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan kuma mu yi musu addu'a waɗanda suke shugabanta mu, Allah shiryar da su, su daina mana zalunci. Allah Ubangiji ka riƙe hannun su, daina zaluntar mu. Allah ka ba su tunani da basirar da za su rinka tuno mu, su san halin da muke ciki. Wannan shine abin da ya kamata mu kula da shi. In ba masu gyara bane, Allah ka raba mu da su lami lafiya, mu rabu da su lami lafiya, ka kare mu daga sharrin su da kuma ainihin wato fitinan su. Dole ne sai mun tsananta addu'a, kuma ƙasar zaman lafiyanta shine zai sa abubuwa fa su gudana. Wallahi duk abin da kuke gani, wallahi ana zaune lafiya ne a haka din. Idan muka kuskura ƙasar nan ta rikice da yaƙin basasa, ta rikice da kashe-kashe da ƙone-ƙone, wallahi ba wanda ya isa ya control mutane. A yanzu yadda temper ɗin mutane ta je high over, wallahi in kuka bari ƙasar nan ta rikice, ta faɗa cikin rikici, wallahi ina gaya muku, sai Allah kaɗai zai iya tsaye da ita. Kuma kar mu manta muna da wasu abubuwa da muka yi wa Ubangiji wanda ba daidai ba, shi yasa Allah ya bar mu cikin wannan yanayi da muke ciki. Da haka mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, kar mu bari. Ƙasar mu ƙasar mu ce, ƙasar mu ƙasar mu ce. Kada mu ji shawara daga wata ƙasar waje, daga wata jarida, daga wasu mutane ana cewa ai kaza, ai kaza. Sai mu duba abin da za mu yi, me ribar mu a ciki, muna da riba ko ba mu da riba? Wannan shawara ce muke bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanni su nemi masu ba shawara mutanen kirki. Idan Allah ya so shugaba, sai ya bashi waziri na ƙwarai, ya rinka umartarsa da gaskiya, ya hana shi aikata mummuna. In ku Allah ya so shugaba da sharri, kishiyar alheri, sai ya hada da mai ba shawara mutumin banza, sai ya ta gaya masa mummuna abu, in ya manta ba zai tunatar da shi ba. Ka duba, Annabi ko ya ce shugaba yana buƙata a tunatar da shi. Mu ko yanzu mantuwar da suke da shi, ai Allah ne ya baro kansa ne kawai. Yawanci abubuwa manta su suke yi, ashe suna buƙatar masu tunatar da su. Don haka ya kamata mu kula, mu sa ido, mu tsaya, mu taimaki kawukanmu da ainihin wato ƙasanmu, mu yi ƙoƙari mu samar da zaman lafiya. In babu zaman lafiya, Allah sallar Juma'a nan ba za a yi ta ba. Dan ranar da aka ce ba zaman lafiya, ba wanda zai ɗauki sallah ya je saurari liman, ko liman ɗin ya je, sai dai ya je ya ci shi kada ya dawo. Idan babu zaman lafiya, ba asibitin da za a buɗe, ba likitan da zai je duba marasa lafiyan ku. Idan ba lafiya, ba kasuwar da za a buɗe, ba ɗan kasuwar da zai je buɗe, dan ransa ya fi masa komai. Idan babu zaman lafiya, ba wani mai kasawa da zai zo kasa. Kananzirin da aka yi abinci babu, ashanar da za kunna babu, wane ne babu, dan kowa ya gudu gida, ransa yake so. Shikenan a barwa mutanen banza su riƙe ƙasa, su yi ta juya, su ta kashe wanda suka ga dama. Sai kuma abin da ya faru, duk muna gani sauran ƙasashe abubuwa suna faruwa, amma ba ma ɗaukan izina. Dole sai mun yi tunani mai zurfi. Kada mu bari bayan wahalar da muke ciki mu ƙaro wa kanmu wata wahala. Jama'a, wannan shine point ɗin da nake so a kula. Bayan halin da muke ciki, kar mu yi wani abin da zai jawo mana kuma du wata masifar ta daɗa zuwa, ta zo ta lulluɓe mu, mu zo mu rasa inda za mu sa kanmu. Da ƙarshe ina rufewa da faɗin Sayyidina Umar ibn Khattab. Wata rana ya ce, Allah ya ɗora min nauyi in kawar da roƙonsa da mutane suke yi. Aka ce, me wannan maganar? A matsayina na shugaba, Allah ya ɗora ni in kawar da yawan roƙon da mutane za su yi ta yi wa Ubangijinsu akan bukatunsu. Izzu bin Abdussalam ya ce abin da ake nufi, Umar yana nufin Allah ya umarce ni in hana a yi zalunci. Ha? Ni shugaba na hana a yi zalunci, kada ma a zalunci wani ya ɗaga hannu ya Allah isa. To yaya mutum zai bari yana shugabantar mutane ana ta mai Allah isa? Kenan duk yanda za ka yi ka hana wani ya cuci wani, har ma ya gaya wa Allah wani ya cuce ni. A yana da shugaban da zai kwatan masa hakkinsa. To shine abin da muke da buƙata. In an karɓi hakkin wani, a karɓan masa. Sannan ya ce abin da Umar yake nufi, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ni Kan na bar mutane su yi ta buƙatuwa sai sun ɗaga hannu suna ta roƙo, suna roƙo, in biya musu buƙatunsu gaba ɗaya. Abinci suke so, ni shugaba ne, ba su abinci. Zaman lafiya suke nema, ni shugaba ne, neman musu zaman lafiya. Arziki suke nema, in buɗe musu hanyoyin arziki da ci gaban ƙasa. Shine abin da Umar ibn Khattab ya faɗa. Yace kuma in kawar masa da buƙatun mutane da larurorin mutane, duk da ban isa hana duka ba, amma zan yi wa mutane hidima a mulki na ta yanda wallahi ba su da buƙatar sai sun ɗaga hannu sun ce Allah ya bani kaza, Allah ya bani kaza. Daman Allah ya riga ya ba su, ga Umar kuma ya zo ya ba su. Umar ne ya ce ina jin tsoron kada Allah ya tambaye ni idan na tashi, idan dabba ta tashi daga Madina za ta je garin kaza ta yi tuntuɓe, kada Allah ya tambaye ni ya ban gyara hanya ba. Shi fa tsoron da yake ji sai Allah zai tambaye shi akan hanyar dabbobi ma, ba hanyar mutane ba. Mu ko yanzu me baya faruwa? Hanyar ta kashe mutane, ramuka su kashe mutane, mutane su zo su kashe mutane, a zo a kama mutane, a sace mutane, a yi ta'addanci wa mutane, kowa kuka yake, wayyo Allah ya shiga uku. Me ya faru? An sake ka'ida ne na shugabanci na ƙwarai. An shigar da son zuciya da son duniya da neman yaya zan wawura, ya zan handama. Da haka duk lokacin da aka rashin gaskiya kuma dole na ƙasa ya sha wahala, ya shiga cikin hali na kakanikayi. Da haka ya ce abin da Allah umarce ni da shi kenan. Daga ƙarshe ya koyan uwana, zan rufe wannan huɗuba tawa da ainihin wato a ba mu shawara wa wannan al'umma gabaki ɗaya. Na farko dai muna addu'a ta musamman ga waɗannan bayin Allah, mutanenmu na Sokoto, mutanen Sabon Birni ake faɗa, da Allah ya jarrabe su da wannan musiba da aka kakkashe su, aka ƙone su. Na'am, kwanansu ya ƙare. Na'am, haka Allah ya kaddara, ta nan za su tafi. To muna fatan wannan ta'addanci da aka musu ya zama dalilin shigan su ne aljanna. Ya Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Ya Ubangiji, kuma wannan guri Allah ka sa shine abu na ƙarshe kenan da za a yi na ta'addanci, ya zama shine ƙarshe, rabon su shikenan ya isa. Ya Allah, muna neman kariya daga gare ka, muna neman taimako daga gare ka. Allah ka ji kan waɗannan mutane, ka yi musu afuwa. Jiya Sokoto da wannan abun ya same su, muna musu jaje, muna musu addu'a, muna roƙon musu Allah, Allah ya yaye musu dukkan bala'ai da sauran jihohi da wannan masifar ta same su. Abu na biyu, maganganu suna nan suna ta yaɗuwa cewa za a yi zanga-zanga a nuna yanayin da ake ciki ba a ji daɗi ba, kaza da sauransu. Na'am, haka ne a duniyance, a tsari na yau na duniya, gwamnati ta ba da dama ko duniya ta ba da dama wa duk wanda yake cikin wani yanayi ya yi protest, amma peace protest, zanga-zanga ta lumana, ya nuna abin da aka yi masa bai ji daɗi ba don a gyara. Wasu suna yin haka a wasu ƙasashe kuma suna cin nasara. Wasu kuma ba hakan kaɗai suke ba, suna yi shigar da wani abu. A nan abin da nake so ne mutane bayani, a ƙa'ida ta gwamnati ko a ƙa'ida ta duniya ana yin zanga-zanga don neman yanci, kuma duk wanda aka cuce shi, aka zalunce shi, ba za a dake shi a hana shi kuka ba. Dole a bashi dama ya nemi me? Ya nemi yancinsa, ya nemi hakkinsa. Wannan shine dimokuraɗiyya ɗin. Ina fatan muna fahimta. So wannan ba ita ake magana ba. To mu yanzu a nan Najeriya, shi yanzu wannan zanga-zangan ta dace da mu a yanzu ko ba ta dace da mu? Shine abin tambaya. Ku yi wa zancen fahimta na adalci. A duniya ana yi, America ana yi, United States ana yi, wane ne, Ingila ana yi, wace ce ana yi, wasu ƙasashe ana yi, wasu kuma ba a yi. Mu ma nan Najeriya ana yi. Amma mu yanzu a nan Najeriya, musamman mu 'yan arewa, yanzu wannan lokaci ya dace mu yi wata zanga-zanga a yanzu ko bai dace ba? Sai mu tambayi kanmu, mu ba kanmu amsa. Na farko dai, kar ku manta abinda ake taba da ana maimaita, wai me yasa rashin tsaron nan gabaki ɗaya fi yawa sai a arewa kaɗai? Tambaya ce wannan, ni ban isan ba da ansar ta ba anan, amma kowa ya je tambaya, me yasa sai arewa kaɗai? Me yasa? Me yasa babu a can? Me yasa babu a nan? Me muka yi? Me laifin mu? Me ake so? Me yasa wutar mu a cikin mu take ta ci? Ku tuna wannan. Na biyu shine, kar ku manta muna da wasu mutane da ba mu san su ba ko mun san su, daman fa ba su son ci gaban mu. Duk abin da zai wargaza ƙasar nan shi suke nema. Akwai su a waje, akwai su a cikin gida, kuma ana kashewa wannan tunanin kuɗi. Yaya abin nan zai faru? Duk kun karanta, kun sani, an sha faɗa, Najeriya shekara 2000 an kaza ko shekara kaza za ta baje, za ta watse.
Za a yi ta faɗa, za a yi yaƙi. Kenan akwai wanda fa suke son daman ƙasar ta watse, ta baje. To kar fa ku yi abin da za ku ba wa wasu dama su zo su biya buƙatar su akan wani abu da ko wataƙila kuna da kyakkyawan niyya akan yin shi. Sannan abu na uku, yanzu idan aka zo wannan zanga-zangar, ka isa ka hana wanda ya ɗauko fetur ya riƙe fetur? Ka isa ka ɗauko hana wanda ya ɗauko bindiga ya riƙe bindiga? Ka isa ka hana waɗanda suka tunkari police station za su ƙone, ko kamfani ko ma'aikata su ƙone? To daga nan sai ka ga ɓata gari a cikinmu masu mummunan niyya, ɓarayi, daman so suke sata, sai a ta fasa shaguna ana ɗiban kaya, sai a rinka Allahu Akbar ana ganima. Abin tausayi, abin bakin ciki. Daga zanga-zanga an yi wannan ya faru. Baka isa ka hana ba, ba sojan da ya isa ya hana, ba ɗan sandan da ya isa ya hana ya tinkari wannan jama'a mutum 100,000 barkatai. Ba za a iya yi ba. Daga nan sai a tsallaka a je kama ƙona a tituna, a je a ƙona ma'aikatan gwamnati, a je a ƙona wadda duka namu ne. Yan ƙona Ministry of Education ta Kano ko ta kaza, mu aka ƙona, mu ne za mu yi ta cewa sai an sake gina mana wata. Mu ne takardun 'ya'yanmu za su lalace, mu ne za mu zo mu sha wahala, mu ne za mu shiga cikin kunci. Wani zai je wannan ƙonan, kar ka yi mamaki bako daga wata ƙasa ma ranar da za a yi zanga-zangan ya shigo ya ba da gudunmuwarsa, shi ma an ɗauki kwangilarsa, ba za ka iya ganewa ba. Za ka iya hana wannan? Wani daman so yake ya karya wani, sai a je shaguna a bunka wuta a kasuwa, ba ku isa ku hana ba. A saci abin da za a hana a sata, ba ku isa ku hana ba. An yi zanga-zanga, wata motar shinkafa ta zo za ta wuce, gaba ɗaya aka wawashe ta, aka fashe ta, aka ɗebe shinkafa aka tafi da ita. To ya za ka yi ka hana? Ba ka isa ka hana ba. To wannan shine abin da malamai suke gudun me zai iya faruwa. Kuma wani zai iya amfani da dama ya tayar da faɗace-faɗace da yaƙi. Daga nan sai a mai da shi ya zama na addini. Wallahi sai a je a kewaya, sai a je a ƙona wani coci. An zo wuce sai a ce bunka mai wuta, sai su bunka masa wuta. Su kuma waɗancan su ce an ƙona musu coci, su ma zo su ƙona masallaci. Shikenan abin sai ya rikice, sai ya zama na addini. In faɗa kuma ya zama na addini, to wa yake iya tsaitsaye da shi? So don Allah ‘yan uwana, ba a hana mutane su nemi hakkinsu ba, a bi hanya na zamani, mu nemi masu tunani a cikinmu, masu basira a cikinmu, wayayyu a cikinmu, marasa tsoro a cikinmu, da za su yi rubutu wa gwamnati su sanar da ita cewa abin nan yanayin da muke ci ba mu jin daɗinsa, ya kamata a canja mana, ya kamata a gyara mana, ya kamata a yi mana kaza, ya kamata a yi mana kaza a hanyar da ta kamata ta dace. Amma in muka bari muka shigar da wawaye ciki, muka shigar da waɗanda za su bi tsarinsu, ba wanda zai control ɗinsu a cikin tafiyar, to sai mu saurari kuma abin da zai biyo baya. Don haka kar mu manta da addininmu, duk abin da muke, zaman lafiya shi ya fi mana komai wallahi. Duk abin da zai iya tayar mana da hankali akan zaman lafiyar mu, to bai kamata mu goyi bayansa ba. Dole ne kuma shugabanninmu su ji tsoron Allah dangane da wannan yanayi da al'umma suka shiga ciki. Ya kamata ku tausaya wa mutane. Ana ta kashe mutane, ana ta zubar da jinin mutane, tafiya ta gagara a hanya, ko ina kana cikin tsoro. Wannan wace irin ƙasa ce wannan? Wannan wani irin yanayi ne ake ciki? Wannan wani irin shugabanci ne? Wannan wani irin tsari ne? Wannan wani irin tunani ne? Wannan wace irin al'umma ce? Ba za mu yi tunani ba mu san ya kamata. Kuma a daidai wannan lokaci wasu kuma suna nan suna ta liƙa fassa, ku zaɓe mu, ku zaɓe mu, ku zaɓe mu, kuma za a zo a zaɓe su, a zo a tattisa abin da ake kuma na rashin kyautawa. Don haka ya ku 'yan uwana, mu zurfafa tunani, mu nemi shawarar malamai, mu nemi shawarar manya a ƙasar nan, mu nemi shawarar waɗanda suka cancanta kafin mu aikata dukkan abin da ya kamata mu aikata muna gani. Amma na jaddada, ba wanda zai hana ɗan Najeriya neman 'yancin sa, ya nema ta hanyar da ta dace ta kamata. Amma kar in zo wajen neman 'yanci na in shigo da maƙiyina ya zo ya min illa, su ƙoƙƙone mana wurare, su kakkashe mana mutane, su ƙona mana masallatai, su rushe mana shaguna, su ƙone mana kasuwanni, su gudu su tafi su bar mu, mun zama casualties, kuma ba lalle a samu kuɗin da za a iya gyara mana abubuwan ba. Don ku ba alƙawari aka yi aka ce kar ai kaza, kar ai kaza ba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Ubangiji Allah ka fitar da mu halin da muke ciki. Allah ka yaye mana musibun da muke ciki. Allah, jinanan mu da suke zuba, Ubangiji ka yafe mana. Allah Ubangiji ka yafe mana. Allah ka kare mu da karewarka. Ya Allah, waɗanda suke wannan abun, Ubangiji ka shiryar da su. Allah ka ganar da su. Idan ba masu ganewa ba ne, Allah Ubangiji ka shiga tsakaninmu da su, ka sanya katangar ƙarfe tsakaninmu da su. Allah ka raba mu da sharrin su. Allah ka raba mu da makircin su. Ya Ubangiji, duk abin da zai tsoratar da mu ka raba mu da shi. Duk abin da zai firgitar da mu ka raba mu da shi. Duk abin da zai jefa mu cikin wayyo Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka haɗa kawukan mu wuri guda. Ya Ubangiji, lafiya da zaman lafiya muka zaɓa. Ubangiji ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka Kare mana dukiyoyinmu, ka kare mana rayuwarmu, ka kare mana rayukanmu, ka kare mana iyalanmu, ka kare mu a masallatanmu, ka kare mu a gidajenmu, ka kare mu a duk inda muke, ya Allah. Allahumma ihfazna bihifzika, Allahumma ihfazna bihifzika, Allahumma ihfazna bihifzika bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya zal jalali wal ikram, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, Allah ka ba mu masu tausayin mu, Allah ka sa masu jin, ka ba mu masu jin kai mu, ya Ubangiji, ka sa su farka daga baccin da suke. Allah ka sa su farka daga baccin da suke, ya Ubangiji. Allah ka kwato mana yancin mu, Allah ka kwato mana matsayin mu, Allah ka inganta mana rayuwar mu, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu saka. Ya Allah, ka raba mu da wannan muguwar tsada. Allah ka raba mu da wannan muguwar tsada da hauhawa farashi. Ya Allah, ka takaita mana wannan tsada. Allah ka takaita mana matsanancin na rayuwa da muke ciki. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan yanayi. Ya Ubangiji, ka takaita mana, ka ba mu ingantacciyar rayuwa, ƴaƴan mu samu ingantacciyar rayuwa, jikokin mu samu ingantacciyar rayuwa. Allah ka tsare mana wannan ƙasa, ka haɗa mana kanta, kar ka bar mu cikin rigima, kar ka bar mu cikin rikici, kar ka bar mu cikin tashin hankali. Ya Allah, idan sun shirya, kar ka ba su dama. Idan sun shirya haka, Allah kar ka ba su dama. Allah kada ka ba su iko. Allah kada ka ba su daman su baza mu, kar ka ba su daman su watsa mu, kar ka ba su dama su jefa mu cikin wayyo Allah ni asu. Ya Allah, ka kare mu da karewarka, ba dan halin mu ba. Anta amartana bi du'aika fa ha nahnu nad'uka fastajib lana. Allahumma taqabbal minna du'aana, Allahumma taqabbal minna du'aana, Allahumma taqabbal minna du'aana, wa qumu ila salati.